Akwai wata ƙasa a Afirka wacce duk ranar da Allah ya sa ta farka daga baccin da take yi, to a wannan ranar ƙarshen mulkin mallaka da koma baya a Afirka ya zo ƙarshe. Wannan magana ba ni na faɗa ba, harshe ne mafi kaifi wurin tafarfasa jinin 'yan kishin Afirka na gaskiya ya faɗa. Wato shugaba Patrick Loch Otieno, wanda duniya ta fi sani da PLO Lumumba na ƙasar Kenya, shine ya faɗa ɗan Afirka kuma zai yi ƙarin haske. A yayin da wasu ƙasashen ke fafutukar mallake duniyar kasuwanci, wasu kuma ke ta faman faɗi tashi domin mallake kafatanin siyasar duniya, ita Najeriya bata kasance mai wani yunkuri makamancin waɗancan ba, saboda ta kasance wata nannauyar kaddara ce, domin durkushewarta ya kasance yana dawo da Afirka baya ne tsawon lokaci, sannan ɗaukakar ta kuma kan iya canza alƙiblar duniya baki ɗaya. Sai dai a yau wannan hamshakiya ta kasance tana faman sheƙa barci mai nauyin gaske, ɗauke da munanan raunukan cin hanci da rashawa, gubar rarrabuwar kai kuma ta kashe mata gaɓoɓi, yayin da ƙasashen waje suka ɗaure kafafunta da sarƙoƙi, sannan kwakwalwarta ta kasance ɗauke da gurɓataccen tsarin ilimin zamani. Amma sai dai duk da haka, har yau wannan hamshakiya tana fitar da numfashin izza, ma'adanai da tarin dukiya. Yan uwana, mu ɗan kaddara wani yanayi, a ce wannan hamshakiya ta tashi tsaye, ta yi magana da murya ɗaya, sannan ta yi tafiya ba tare da waigowa ba. Ƙarar wannan sauti zai amsa ne tun daga birnin Abuja zuwa Cairo har zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya. Wani zai ce, anya kuwa? To Najeriya ita ce bugun zuciyar arzikin yawan mutane ta nahiyar Afirka, saboda tana da tarin mutane da suka kai adadin miliyan 230 har da ɗoriya. Za ka iya cewa cikin duk wasu 'yan Afirka mutum shida da ka gani, to ɗaya ɗan Najeriya ne. Ƙasa mafi tarin arziki a Afirka, wacce ta kowanne yanki take makare da arzikin mai, iskar gas, ƙasar noma, ma'adanan ƙasa, sannan da mutanen cikinta, wato mafi daraja kenan a cikin albarkatu. Daga birnin Kano zuwa Legas, daga Fatakwal zuwa Sokoto, Najeriya ta kasance cike da hada-hadar cinikayya da kasuwanci. Ƙasar da a siyasance idan ta yi magana a yammacin Afirka, to ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta ECOWAS ma shiru take yi ta nutsu ta saurara. Idan ta yi motsi kuwa, duka ƙasashen Afirka ne ke jin sautin motsin a kunnuwansu. Kuma tarihi ya sanar da mu cewa a yaƙoƙin kwantar da tarzoma da na yaƙar wariyar launin fata a Afirka, daga Liberia zuwa Sierra Leone, Najeriya ta kasance ƙashin bayan duk wani agajin haɗaka. Sai dai mu faɗa wa kanmu gaskiya, duk da wannan tarin arziki na wannan hamshakiyar ƙasa, har yau mafi yawancin 'ya'yanta sun kasance suna rayuwa cikin matsanancin talauci ne. Mai arzikin albarkatu, amma komai na amfanin kanta sai dai ta shigo da su daga ƙasashen waje. Mai arzikin tarin mutane masu baiwar jijjiga duniya, amma kullum tana fuskantar matsalar ƙarancin ma'aikata da ƙwararrun masana da suka iya jure zama a ƙasar. Tun daga ranar da wannan ƙasa ta karɓi 'yancin bogi daga hannun Turawan mulkin mallaka har zuwa yau, ta ci gaba da kasancewa cikin mummunan tsarin cin hanci da rashawa, rababban shugabanci, ga hannayen mulkin mallakar zamani da suka ratso tun daga ƙasashen waje har zuwa cikin wannan ƙasa, yayin da suke ɗebe duk wasu albarkatunta kuma suke ƙara nutsar da ita cikin mummunan bashi da dogaro da su ba da kanta ba. Ƙasar da ƙasar nomanta kawai kan iya ciyar da Afirka ta Yamma, amma matsalar rashin abinci na raba iyalai da rayukansu. Ƙasar da take ɗaya daga cikin ƙasashe masu tarin matasa masu baiwar fasaha da ƙirƙira, amma ta bar su suna rayuwa kamar wasu masu bayar da tatsuniya ko almara. Manyan ƙasashen duniya na dogaro da man takacokan domin gudanar da ayyukansu na yau da kullum, amma ita kuma ta kasa wadata kanta da shi wannan mai, sai dai ita ma ta shigo da shi daga ƙasashen waje. Tana samar da masara, doya, rogo, koko da makamantansu, amma tana fama da matsanancin hauhawar farashin kayan abinci. Wannan shine kyakkyawa da mummunan labarin Najeriya, ƙasa cike da albarkatu da damarmaki, amma babu mai amfanarsa sai dai tsirari. Amma me yasa? Saboda mummunan cin hanci da rashawa ya bi kowace jijiyar jini a jikinta, ya gurɓata ko'ina. Saboda har yau mulkin mallakar zamani shi yake tsara komai na tattalin arzikin wannan ƙasa. Saboda an birne zaman lafiyar ƙasar a cikin ƙabilanci da ƙungiyoyin addinai. Saboda manyan ƙasashen duniya ba suna ganin Najeriya a matsayin abokiyar cinikayyar kasuwanci ba ne, sai dai kasuwar cinsu, wacce suke siyan kayayyakinta a rahusa mai munin gaske, sannan su sarrafa su sayar mata a farashi mai matuƙar tsada. Saboda mafi yawan shugabanninta sun kasance karnukan farautar Turawa ne, kuma waɗanda suke duba maslaharsu ba ta al'umma ba. Saboda wadatacciyar Najeriya za ta haifar da Afirka mai 'yanci ne, tunda ai tarihi ya sanar da mu a lokacin da ƙasar Ghana ta samu 'yancin kai a shekara ta 1957, guguwar wannan 'yanci ta fantsama ne duk faɗin Afirka. Lokacin da ƙasar Afirka ta Kudu ta yi nasarar durƙusar da tsarin wariyar launin fata a ƙasarta, ta kankaro daraja ne ga kafatanin.
Afirka. Amma Najeriya, ai farkawarta zai zamo na musamman ne. Ba wai kawai za ta ƙarfafa gwiwa ga ragowar ƙasashen Afirka ba ne, za ta ƙwato wa Afirka martabarta ne a faɗin duniya. Wannan ba wai falsafa ba ce ta takarda. A shekarun 1970, yunkurin Najeriya na samar da zaman lafiya ya ceci ƙasashe da dama daga durƙushewa ta har abada a yammacin Afirka. Amma me zai faru idan Najeriya ta ja ragamar tabbataccen shugabancin Afirka na dindindin? Afirka za ta samu 'yanci ne na har abada. Ku yi tunanin wannan yanayin. Najeriya mai cike da shugabanci na gaskiya, wacce 'yan ƙasa ke zaɓar shugabanni da kansu ba ta hanyar yi musu karfa-karfa ba, wacce arzikin manta ke haɓaka wutar lantarkinta, hanyoyi, makarantu da asibitoci, wacce nomanta ba iya ciyar da 'yan ƙasar yake yi ba, yana ciyar da har ragowar ƙasashen Afirka ne, wacce matasa ke jagorantar fasahohin ƙirƙirarta, wacce cibiyoyin fasahar Legas ke ƙalubalantar Silicon Valley, manoma a Kaduna ke amfani da fasahar zamani domin haɓaka ɓangaren noma, 'yan kasuwa a Kano ke sarrafa kayayyaki da kansu ba su dinga shigowa da su daga waje ba, maɗinka a Aba suke fitar da kayansu ga kowanne yanki a faɗin duniya, wacce 'yan baiwarta da ke aiki a ƙasashen waje za su dawo gida sakamakon kyakkyawan tanadi da muhalli da ta samarwa da fasahohinsu, wacce jami'an tsaronta za su ke kare 'yan ƙasa ba cin zarafinsu ba, kuma take da tsarin alƙalancin da mai kuɗi da talaka suke matsayi ɗaya a idanun doka. Sannan mafi mahimmanci, haɗaɗɗiyar ƙasa guda ɗaya wacce Hausawa, Fulani, Yarabawa, Inyamurai, Kanuri, Tibi, Ijo da Igala duka suke fara kallon kansu a matsayin 'yan ƙasa ɗaya kafin su kalli kansu a matsayin 'yan ƙabila kaza. Wannan Najeriyar za ta zama wacce ba za a iya dakatarwa ba ne, kuma Afirka za ta ji bugun zuciyarta ne a kowanne birni da ke faɗin nahiyar, saboda a lokacin da Najeriya ta canza, ita ma fa Ghana za ta canza, sannan Kamaru, Nijar, Benin da sauran duk ƙasashen Afirka. Duniya ta riga ta san ɓoyayyen ƙarfin Najeriya, amma abin tambayar a nan shine, shin ita Najeriyar za ta karɓi wannan kambu nata a idanun duniya? 'Yan uwana maza da mata, Najeriya ba wai wata ƙasa ce da ta shigo cikin taswirar Afirka a jiya ko yau ba. Ta kasance madubi kuma bugun zuciyar goben Afirka ce, wacce motsinta ke girgiza duka nahiyar. Don haka lokacin da ta faɗi, to gaba ɗaya Afirka ma ta faɗi. Sannan a lokacin da ta tashi, to Afirka za ta amsa sunanta ne da alfahari. Amma yau wannan hamshakiya tana ta faman barci yayin da Afirka take ta zaman jiranta. Don haka ya ku 'yan uwana matasa, ma'aikata, shugabanni da masu mafarki, tarihi yana ganin baikinmu. Sannan Afirka tana jiran mu, duniya kuma tana kallon wannan yanayi da ƙasar mu take ciki. Duk wani tsagen aiki na gaskiya, duk wata tsayuwa domin tabbatar da adalci a kowanne al'amari, duk wata kirkira ko wani tallafi ga fasahar 'yan ƙasa, duk wani yunkuri na haɗe kan juna, to yana ƙara kusantar da gawurtacciyar Najeriya ne zuwa ga tashi daga nan nauyin baccin da take yi. Kuma duk ranar da ta farka, to wannan rana ba ranar 'yancin Najeriya ba ce, za ta kasance ranar 'yancin duka ƙasashen Afirka ce. Tambayar a nan ita ce, shin za mu tashi mu farkar da ita ne a yau da muke da sauran dama a tare da mu, ko kuma za mu jira ne har zuwa lokacin da numfashi ma zai gagare mu a wannan ƙasa? Idan kuna so wannan sako ya yaɗu zuwa ko ina, to ku rubuta amsar ku a sashin tsokaci da ke ƙasa. Ku danna wannan bidiyo alamar yatsa, sannan ku yaɗa shi zuwa abokanku. Ni ma zan ci gaba da kawo wasu bidiyoyin irin wannan, saboda kun san ba zan iya tsagaitawa ba, tunda kun san suna na ɗan Afirka, an haife ni a Afirka, kuma ina alfahari da Afirka.